Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu iya cewa gaskiya tana ci gaba da fitowa a yayin da wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, wa'anda suke ba a 'yan jihar Bauchi ba ne ba, wasu ma 'yan Nijar ne, ba 'yan Najeriya ba ne ba, wasu kuma 'yan Sokoto ne, da kuma wasu daga dai sassa daban-daban da suke ci gaba da cewa ai Dr. Idris Dutsen Tanshi gwamnatin jihar Bauchi ta matsa masa, ta takura masa akan ya ce iyaka wani abu wa iyaka nasta'in. Shine ya haɗa gwamnatin jihar Bauchi da haɗin baki da 'yan ɗariƙa da kuma ƙungiyar Izala Jos da wasu daga cikin malaman Izala, shine aka haɗa baki ake so sai an cutar da Dr. Idris Dutsen Tanshi kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku yacca ɗaya daga cikin zaratan jigajigan malaman Izala ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa magana ta gaskiya, wa'anda suke cewa ai akan iya furcin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi da kuma shine dalilin da yasa ake so a ci masa mutunci, ba gaskiya bane ba, wannan ba haka bane ba. Sannan maganar da ake cewa da haɗin gwiwa da sa hannun 'yan ɗariƙu da kuma ƙungiyar Izala Jos da kuma wasu daga cikin dai ƙungiyar Wahabiyawa ake haɗa baki saboda a cikin mutuncin Dr. Idris Dutsen Tanshi, sam wa'annan maganganu ba gaskiya bane ba. Shehin malamin ya kawo hujjoji da yake nuna cewa wa'annan abubuwa da ake zargi duk ba haka yake ba. Ya yi cikakken bayani akan abubuwan da ya jawo Dr. Idris Dutsen Tanshi wannan matsalar. Sannan kuma malamin ya yi kira tare da nasiha ga malaman addinin Musulunci akan yacce ya kamata su gudanar da usulubin da su ba irin yacce Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ba. Sam abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake da sunan da'awa ba haka a manhajin Ahlus Sunna yake ba. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayani daga bakin shehin malami tare da hujjoji da ya kawo a cikin Alkur'ani da hadisi mai girma. A yi sauraro da kallo lafiya.
Don mu faɗi gaskiya. Ai nan ana maganar rigimar, don Allah, wanda ake maganar rigimar nan da shi, rigimar nan akan gwamnan Bauchi kawai ya tsaya? To bari dai in yi tambaya. Sheikh Abdulwahab Kano shi ma ɗan ɗarika ne? Yana kira akan Tijjaniya ne? Yana kira akan Kadiriya ne? Yana kira akan Abishi'a ne? Shi ma ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba? Ya kubuta daga hannun wannan? Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma akan wani akidan yake kira? Ya kubuta daga hannun wannan? Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir shi akan me yake kira? Ya kubuta daga hannun wannan? A'a, ba masu ba. Imamu Maliku bin Anas shi kuma akan wata akida ya mutu? Akan wata akida ya kira? Ya kubuta daga hannun wannan? To don haka ku da kuke nesa ku zo kuna cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wallahi ba ita ce matsalar mu a jihar Bauchi ba. Don ba wanda ya isa ya hana mu karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba wanda ya isa ya hana mu fassara iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kuma ba mu daina yi ba. Maganan tauhidi kashin bayan addini ne. Duk wanda ba shi da tauhidi, mu a wajen mu ma bai da addini. Ko yana sallah fa, in dai ba shi da tauhidi, wallahi bai da addini. Don kuwa Allah mai girma ɗaukaka a cikin suratu Yusuf yana cewa wa ma yuminu aktsaruhum billahi illa wa hum
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na haka mu a wajenmu, ko mutum yana sallah, idan yana zuwa wajen boka yana yadda da abin da suke faɗa masa, ko yana zuwa wajen 'yan duba yana yadda da abin da suke gaya masa, ko yana neman haihuwa a wajen aljani ba a wajen Allah ba, ko dukiya ko mulki a hannun aljani, mu a wajenmu ba mai imani ba ne. Ko yana da masallaci. Haka muke ko mun canza? To saboda haka kaga kenan inda ana koran masu tsayawa akan aƙida na tauhidi ne, to da yanzu duk ba ma Bauchi.
Mu kuma gashi gwamna ne ma gina mana wannan masallacin. To don haka kira gare ku, ku da kuke nesa, ku yi amfani da wannan aya da take cikin Suratul Hujurat: ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ai wanda aka ya kawo labarin da ya zamo sababin saukan wannan aya, ina ganin duk masallacin nan a daraja ta addini ba mai darajarsa. Malam Idris ne yake da darajarsa? Malaman Najeriya ne yake da darajarsa? Me yasa nace ba mai darajarsa? Dan shi sahabin Annabi ne. Dan shi waye? To ittifakin mu dai ba mai darajar sahabi a cikin mu. To sahabi ne ya kawo labarin, amma da ke labarin ta samu tangarɗa. Dama an ce afatul akbari ila man ila ruwatiha. Labarai suna samun illa ne su zamo suna da matsala ta hanyar wanda ya kawo labarin. To sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Shin jama'an nan da kuke magana daga ƙasar Nijar, ‘yan uwan mu Ahlus sunna, ‘yan uwan mu Ahlus sunna da kuke magana daga ƙasar Ghana a mumbarin wa'azi, ‘yan uwan mu Ahlus sunna da kuke magana daga yankin Sokoto ko Kebbi ko Kaduna ko ma'ina, shin kun zo kun bincika kun ji? Ko kun gamsu ku ɗebi zunubi akan rashin bin ka'idar bincike? Allah ne ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Don me? An tusibu qauman bi jahala. Za ku ci mutuncin gwamna fa akan jahilci. Wallahi wani zai ce ai iya mulki, ai mulki shekara 4 ne, ai ko na kwana ɗaya ne, ba dan mutum yana kan mulki kake da ikon ka ci mutuncinsa ba. Hasali ma mu abin da musulunci ya koya mana, wanda yake kan mulki kana masa addu'ar shari'a ne. Ko babu hadisi akan haka? Hasali ma mu abin da musulunci ya koya mana, wanda yake kan mulki in za ka yi masa gyara, sunan gyaran annasiha. Ibn Rajab bin al-Hanbali rahmatullahi alai ya yi littafi musamman akan wannan. Sunan littafin nan nasa Alfarqu baina an-nasihati wat ta'yir. Alfarqu baina madha? An-nasiha wat ta'yir. Wato ma'ana difference between condemnations and consolations. Bambanci tsakanin nasiha da cin mutunci. Bambanci tsakanin me? Nasiha da cin mutunci. Yanzu idan ka zo ka ce ai wani mushriki ne, kuma kawai labari aka zo aka baka waya je wajen boka, kai ma ka shiga ka zama sunanka wa fasiki don baka bincika ba. Kuma an ce ne in an zo maka da labari fata bayyanu fata sabbatu, ka yi bincike ka tabbatar haka abin yake tukunna. In ma ka bincika ka tabbatar haka abin yake, idan shugaba ne abin da ake so ka yi masa nasiha. Sannan kuma idan ma yana kan ba daidai ba, ba la'antarsa za ka yi ba, addu'a za ka yi Allah ya yi mai ya shiryar da shi. Saboda hadisi da ya zo ruwayan Imam Muslim a cikin sahihinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qalu afala nunabidhuhum ya Rasulallah? Qala la tunabidhuhum illa an taraw minhum kufran bawahan, aw kama qala alaihi salam. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alherin shugabanni su ne waɗanda kuke son su kuma suke son ku, kuke masu addu'a kuma suke muku addu'a. Ku ba ku tuna ba lokacin da Izala ta haɗu wannan haɗuwa ta ba muna addu'a, wani ya je ya hau kan mumbari ya ce ita addu'a nan wa bidiya ne. Sai ku hau mumbari sai kun yi addu'a shugabanni, ga kuma nassin hadisi a cikin Muslim. Da aka buga aka buga, malamanmu suka ba da hujjoji, sai aka ce to ba wannan ba, in aka zo taro ɗin nan a buɗe da addu'a ko a rufe da addu'a ma bid'a ne. Sai a'a, Ya aka yi zan bidi'a? Ga hadisi ingantacce na Abu Isa Tirmizi, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin majalisi ba illa da'a bi hadhihi alkalimati li ashabihi, fa sai yayi addu'a wa sahabbansa da waɗannan kalmomi. Sai aka karanto hadisin. To in aka ce majalisan ba majalisi ba, majalisi ya hada na taro na addini ko bai hada ba? Ya hada majalisi na bada karatu ko bai hada ba? Ya hada majalisi na yin wa'azi irin wannan ko bai hada ba? Kaga aka ce annabi bai taba barin majalisi ba, shi da kansa yake jagorantar addu'a. Illa da'a bi hadhihi al-kalima li ashabihi, sai yayi ainihin wato sahabbansa addu'a. Wace addu'a ce? Sai ya riƙa: Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallaita, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. To kaga kenan sai muka gama wannan aka wuce. To shi yasa kuka ga shi addini duk wanda ya ce zai yi shi ba tare da ya binciko dalili ba, zai sha wahala. Amma idan kana da dalilin ka, ka riƙe kuma ka fahimci dalilin, kar yawan mutane wanda suka ke da dalilin ka ya baka tsoro. Fa innal haqqa la yu'rafu bi kasratil fa'ilin, fa innama yu'rafu al haqqu bil adillati ash-shar'iyyati an-naqliyyati as-sabita. Ai ita gaskiya ba yawan masu yi ke sa a gane ba, ko yawan masu yi ne? A ana gane gaskiya ne da dalili na shari'a tabbatacciya, ciratacciya a cikin littafin shari'a. Don haka idan yanzu kai baka addu'a, sai na kawo maka hadisin Tirmizi, kuma hadisi ingantacce, ba yadda ka iya, duk kuje kar ku yi addu'a, ni kan zan yi, don ina da dalili na na shari'a. Yawan marasa yi kuma ba abin da ya shafe ni. To saboda haka kun ga sai hikimar nan wanda duk Allah bai bashi ita ba, to wallahi an gama da shi. Allah ka ba mu iko. To sai mu kalli wannan aya da Allah ya ce yutul hikmata man yasha wa man yutal hikma faqad utiya khairan kaseera. Sai malamai suka ce rubidatil aya alkarimati bainal hikma wal khair, ko kuma rabatatil ayatul karima, wannan ayan ta hada tsakanin hikima da alheri. Wajen hadha al-irtibat, wannan hadawa din ga hikima ga alheri, annal hikma tashmalu ma'ani al-sa'iba min sadadin fil qawli, domin ita kalmar hikima ta tattaro dukkan ma'ana wanda suka tafi daidai wajen ka faɗi magana wanda ya dace, wal fi'li, da kuma aiki wanda ya dace. In kai aiki mai kyau, ka yi hikima. In kai magana mai kyau wacce ta dace, ka yi hikima. Wa ma'ana akar, fa innal hikmata itkanul ilmi, ko kuma mu ce abinda ake nufi da hikima da Allah ya ce yutal hikima shine ka tsaftace iliminka. To kun ga wannan wurin ya fi ko ina wahala. Tsaftace ilimi fa ya zama dan Allah zan yi karatun nan, ya zama kuma dan Allah nake yi. Me zan samu ba shine a gabana ba, me zan rasa ba shine a gabana ba, zan samu ɗaukaka ba shine a gabana ba, zan samu kaskanci ba shine a gabana ba. Kawai abin da ke gabana shine na tsaftace ilimina. Wa nake dubawa? Allah. Ba ku nake dubawa ku yadda karatun nan gaskiya nake faɗa ko ba gaskiya ba. Daga na koma ina duba kuma gana ta ɓaci. Wanda ya kamata in tsaftace ilimina ya zama Allah nake dubawa da aikin. Idan Allah ya ga dama a cikin wannan aikin ya yi mun arziki, shi ya ga dama, amma ba don wannan na fara ba. Idan Allah ya ga dama a cikin wannan aikin ya banni cikin talauci, haka ya ga dama, ba kuma zan bari dan wannan ba. Shine fa itkanul ilmi wa ijra'il fi'li ala wafqi dhalik, kuma ka gudanar da aikinka akan wannan ilimin. Wa yatabayyanu min majmu'i ma sabaka anna al-hikma kalimatun amma tashmalu al-aqwal allati fiha ikadun lin-nafs. Wato kenan ilimi, hikima ya tattaro dukkan ma'anan kalmomi da suke za su faɗakar da mutum ko kuma su farkar da mutum. Wa wasiyati bil khairi, da kuma yi wa mutum wasiya da alheri. Wa ikbari bi tajarub sa'adati wa shakawa, Kuma hikima ya tattaro ka ba da labari na nasarar da mutanen ƙwarai suka samu da asarar da mutanen banza suka yi, duk wannan yana cikin hikima. Don me? In ka ji nasarar mutanen ƙwarai, aka gaya maka Abubakar Siddiq, Umar Khattab da shauransu, ka yi ƙoƙari ka bi hanyarsu. Idan aka gaya maka su Abu Lahab da shauransu, ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan hanya. Wa kulliyatu jami'atun li usul al-adab, da duk abin da ya tattaro wato ginshikai na ɗabi'a mai kyau. Fa hiya ma'rifatun khalisa min shawa'ib al-aqta'i wa bakaya al-jahl. Wato hikima shine ka samu cikakken ilimi wanda ya kuɓuta daga ainihin kurakurai na san rai ko kuma abubuwa na jahilci, fi ta'limin nas wa tahdhibihim wa tawjihihim, dan kai me? Domin ka ba mutane ilimi. Idan ka ba mutane ilimi, ka tsabtace su su zama mutanen ƙwarai, sannan kuma ka fuskantar da su ga alkibla mai kyau. To wannan shi ake kira alhikima. A sai kenan mu idan muna son mu zama masu wa'azi na gaskiya, sai mun san mecece hikima. Shin so nake in zo ina ta wa'azi ana mun kabbara ne kam? Ita kabbaran nawa za ta biya ni? Ba wani kokobo. In kai ka ji abin da ya burge ka, kai kabbara dan can. Amma ni idan na zama dan kai mun kabbara na yi, to lokacin da kai kake kabbara, in Allah ya karɓi naka kabbara ya ɗauka kakanni, na yi kasa, saboda kabbara nake nema. Haɗarin da ake ciki cikin wa'azi ba kaɗan ba ne. To me ake kira kuma mau'izatul hasana? Al-mau'izatul hasana wal jidali billati hiya ahsan daqilan fi mafhum al hikma, dukkan su sun haɗu a cikin ma'anar hikima din ma. Walakin yuhsinu taksisuhuma bi mazidi ta'rifin wa ida, amma babu laifi in mun dan keɓe su muka kara musu, muka yi ƙarin bayani akan su, li'anna al makam makama busdin li mafhum al hikma, dan abin da muke son mu bayar shine mu ƙara fahimtar ma'anar hikima a wa'azi. Wa kad ja'a maksusaini bil zikr, su ma an ambata su a keɓe a wata aya inda Allah yake cewa me? Udu ila sabili rabbika bil hikma.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To kun ga a nan wannan ayar, abin da ake nufi da al-mau'iza fi ma'anaha tadullu ala ma yajma'u ar-ragba bir rahba wal inzari bil bishara. Abinda ake nufi da wa'azi kenan. Wa'azi ya ƙunshi abin da zai zama akwai a kwadaitar da kai, kamar a zo a ce maka a misali, sai a zo a ce maka a menene a ayar nan da take magana akan wato ciyarwa a musulunci. Allah madaukakin sarki yana cewa man ja'a bil hasanati falahu me asharu amsalha.
جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
To sai aka kwadaitar da kai, aka ce in kai mai kyau zaka samu kwatankwacin sa. To kaga a nan an kwadaitar da kai ne, ragaba ne, an kwadaitar da kai, sai ka ce to in na yi abu mai kyau a duniya, a sai zan samu kwatankwacin sa a lahira, sai ka yi abu mai kyau. Kaga an kwadaitar da kai kenan ko? To idan kuma aka zo wajen tsoratarwa kuma, sai aka karanto maka ayar da take magana wanda ya kaza za a masa azaba, kaga rahaba ne, an tsorata ka. Wal inzari, an maka gargaɗi, bil bisharati kuma an maka albishir. ولهذا قال ابن عطية، ابن عطية yana cewa al mau'izatul hasana at-takwif wa tarji' wa talattuf bil insan bi an tajullahu wa tunshiduhu wa taj'aluhu bi suratin man yaqbalu al fada'il. Abinda ake nufi da wa'azi shine ka tsorata mutum, ka kuma kwadaitar da shi, ka yi masa rangwame. Wato duk wanda kake wa'azi ba so kake ka nesantar da shi daga gare ka ba, jawo shi kake, ka sanya shi ya zama yana cikin nishaɗi. Malaminka ne amma kana son kaga kuna hira da shi. Ka sanya shi akan basira ta yadda zai iya fahimta abubuwa na ƙwarai ya karɓa. To wannan shi ake kira wa'azi. Imamu Zamakhshari ya yi nuni zuwa ga wannan ma'ana hina ya kula, a lokacin da yake cewa innal mau'izata hasana hiya allati la takfi alaihim annaka tunasihuhum. Wato wa'azi mai kyau Shine wa'azin da idan kana yi ba zai koyu gare ka ba, su mutanen ma za su gane kana musu wa'azin ne. Yanzu ni ka zo kana zagi na, zan fahimci kana mu wa'azi? Idan zan yi wa'azi akan yan ɗariƙa sai na kama zagin malamin su, za su fahimci wa'azi nake yi? Idan zan yi wa'azi akan yan shi'a sai na kama kafirta su, zagin su, za su fahimci wa'azin nake? Mu yi wa'azin, in muka je bagiren da ya nuna abin da suka yi kafirci ne a rubuce a littafin, sai ce kun ga wannan wuri, to kun ga wanda ya yi wannan saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza, ya yi kafirci. Ina ganin da wannan uslubin za mu ɗauka, watakila Allah zai ceci mutane da yawa ta dalilin wannan salo. Amma ka zo kawai ka kafirta mutane, to kaga kenan mutane ba za su fahimci kana musu wa'azi ba, ba za su fahimci kana musu nasiha ba. Shi kuma Zamakhshari ya ce mau'izatul hasana ita ce wacce ba za ta ɓoyu ba a kansu, la takfa alaihim, ba za ta ɓoyi ba kan waɗanda kake masu wa'azin, annaka tunasihuhum, cewa kai fa nasiha kake musu, kana ƙaunar su ne biha da wannan magana, wa taksudu ma yanfa'uhum, kuma za su fahimci cewa abin da kake faɗan nan kana nufin abin da zai amfanar da su ne. To idan mutane sun fahimci haka, to kai mai wa'azi ne. Ni na tabbata komi saukin kan mutum, baka ganin mutum ka ce masa kafiri kawai tashi guda, baka ganin mutum ka ce masa kaza kawai, ka masa aibi dai, ka ga mutane ka ce wasu 'yan gargajiya, su fahimci cewa wa'azi kake musu. Ba yadda za a yi ai haka, sai dai mutane ire-iren ka su fahimci haka. Wal khulasa annaha tazkirun bil khairi fima yarukku lahu al qalb. Wato a cikin ta'rifat na Jurjani, shi kuma sai ya ce abinda ake nufi da nasiha shine tazkirun bil khairi, ka tunatar da mutane da alheri. Yanzu zan yi wa'azi akan zina, ko a ce na san akwai mazinaci a masallacin nan, hikima ce in kira sunansa? Hikima ce? Don in akwai wani mai zinan ma wanda ban sani ba, daga na kira sunan wannan ce gashi nan kaganci zina yake yi, to shi kansa mazinacin can na da kallo za ta koma kan wanda na ambata sunansa, shi ba zai ma wa'azantu ba yanzu, wane an ci mutuncinka. Amma idan na ce me yasa mutane ke zina, zina ba ta da kyau, ga haɗarin zina, duk wanda yake yi sai ya ji a ransa kamar an san yana yi, kuma an tona masa asiri ko an rufa masa asiri. To saboda haka kaga a sai kenan duk wannan yana ƙarƙashin ma'anar hikima. Ka yi wa mutane wa'azi, tazkiri bil khairi, ka tunatar da mutane da alheri, fi ma yarukku lahul qalb, har zuciyarsu su tausasa da wannan wa'azi din. Amma mau'izatul hasana falamma kana al maqsud minha galiban rada'un nafs al mau'iza an al a'mal as sayyi'a. Tunda ma'anar wa'azi mai kyawu shine ka tsawata wa rai din da kake yin wa'azi din ya bar ayyuka munana, au an tawakku zalika minhu, ko tunanin yayi. To ku sani dai wa annal mau'izata wa annal wa'az al hasan, wato wa'azi mai kyau, ilanatul qawli, shine ka tausasa magana. Ilanatul me? Ilanatul qawli, ka tausasa magana. Wa targhibil ma'uz fil khair, ka kwadaitar da wanda kake wa'azin ya zo ga alheri. Shine fa. To kazo ka tsaya ka kalli mutane, kan ka fara magana kan sunna sun riga ka, sun yi nisa, sun gina makarantu, sun gina masallatai, sun sai bautocin wa'azi, sun je inda har ka mutu ba za ka je ba, a kauyuka da dazuka suna wa'azi, ka kalle su kawai ka ce yan gargajiya kawai. Yanzu dan Allah akwai ilanatul qawli a wannan wuri? To kaga ba mau'izatul hasana ba ne kenan, kuma ba kwadaitar da wanda kake wannan maganan kake fil khair su zo su yi alheri ba, so kake ka nuna mutane su ba mutanen ƙwarai ba ne kawai, buƙata kake nan. Li'anna Allah ta'ala kala li Musa alaihi salam, ko kun manta ne Allah mai girma ɗaukaka mai ya ce Annabi Musa lokacin da ya aika shi zuwa ga Fir'auna?
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ne ya ce Annabi Musa, izhaba, ka tafi kai da ɗan uwanka Harun, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'aun, innahu taga, lalle ya wuce iyaka. Waye wannan Fir'aunan nan ne? Duk ɗan izalan ƙasar nan akwai wanda matsalarsa ta kai ta Fir'auna? Dan ban tuna akwai wanda ya ce shi Allah ba ne, ko akwai shi? Kowane ɓangaren izala Sannan kuma duk wani mai wa'azin da ke ƙasar nan yanzu, akwai wanda ya daraja Annabi Musa da Annabi Harun? Akwai? To ga masu daraja irin waɗannan Musa da Harun, an aika su ga wanda ya ce shi Allah ne, ya zo ya ce a cikin allolin ma shi ne mafi girma. Duk nassin Ƙur'ani ne inda yake cewa ma alimtu lakum min ilahin me ghairi.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
To kun ga muhallin shahid, saboda lura da lokaci, ai Fir'auna ya ce anan ma alimtu lakum min ilahin me, ya ce bai san akwai wani Allah ban ba shi ba. Fir'auna ne fa yi wannan magana. Lokacin bayan maganan ne aka aika masa Annabi Musa. Sannan a wata ayan kuma ya ce ana rabbukum me?
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ya ce to kai, in ma na yadda kuna da alloli, duk ƙanana ne, har da Allah nan Musa. Ya ce ni ne mafi girma a cikin allolin. Kai, maganar nan ta Fir'auna, wa ke iya yin ta a duniya yanzu ne? To amma da waɗannan miyagun kalmomi wanda suka kai gaya a kafirci, da Allah ya aika Annabi Musa zuwa gare shi, ba shi kaɗai ba, har da Annabi Harun. Kuma Allah akwai abin da bai sani ba ne wanda sai ya faru kafin ya ce ai da na yi zaton zai gane ne. Allah ya san bai kaddari Fir'auna da ganewa ba, kawai Annabi Musa zai je isar da sako ne. Amma Allah ya san ba wani abin da zai canza Fir'auna. Amma a duk da haka Allah ya ce masa izhaba ila fir'auna innahu tagha. Ka je kai da ɗan uwanka Harun zuwa ga Fir'auna, ku ce ya fi wuce iyakansa na bawa, ya fi wuce iyakansa na mutum. To ku je ku ce kaga arne Fir'auna. Haka haka ce je su fa kula lahu me jama'a, in Fir'auna ya cancanci a gaya masa wa'azi da harshe mai taushi, 'yan ɗariƙa ba su cancanci a gaya masa ba don Allah? 'Yan Shi'a ba su cancanci a gaya masa ba don Allah? 'Yan Izala ba su cancanci a gaya masa da taushi ba? Idrisiya ba su cancanci a gaya masa da taushi ba? Shi yasa muke faɗa da taushi, shi yasa mu ma muke faɗa da taushi. Ba za mu yi magana ka ce jahilci ba, a duk wannan baya babin mu. Tunda mun ga an aiki annan Musa wajen Fir'auna, aka ce masa fakula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana da harshe mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, watakila Allah ya taimake shi ya gane, ya yi tunani, ya ji tsoron Allah. Haka kuma annan Musa ya je ya gaya masa, har sai da ya ce masa wassalamu ala man ittaba al-huda. Haka ne ko? Sai da ya masa gaisuwa ya ce amince ya tabbata ga wanda ya bi shari'a Allah, mu manzanni ne daga Ubangijinka. Ya gaya Fir'auna, Allah nan Ubangijinka ne, yana son ka, yana ƙaunarka. Kuma abin da aka ce mu zo mu yi, ba kai Allah ba ne, kai ma bawa ne. Na biyu kuma mun zo neman yanci mu wanda ake zalunta, kar ka ci gaba da bautar da kabilan Bani Isra'ila dan ba kabilar ka ba ne. Shikenan, mun zo maka kuma da ayoyi da mujizozi daga Ubangijinka. To in dai an aiki Annabi Musa da darajar nan da Allah ya masa, yana cikin ulul azami minar rusul ko, da ɗan uwansa Annabi Haruna, babban annabi cikin annabawa, manzo cikin manzanni, zuwa ga mutum irin Fir'auna, amma aka ce je ka gaya masa magana da harshe mai taushi. To ina son tabbata muku ba wani mai mulki a Najeriya da kafircin sai kai na Fir'auna a yau, babu shi. To balle ƴan uwanmu masallata, dan Allah ya ba su kujeran gwamna sai su zan abokan faɗan mu. Balle ƴan uwanmu masallata, dan Allah ya ba su kujeran sanata sai su zama abokan faɗan mu. Sai mu yi ta yaɗawa mu ce su kafirai ne. Wallahi ba adalci ba ne. Kuna tsammanin ba a samun saɓani tsakanin Kiristoci, fastoci da gwamnoninsu ne? Suna wannan yana abin da muke yi ɗin. To wata hujja ta sa muke yi? Su kuma inda duk suka samu dama da gaske suke yi. An tura ni tafsiri Taraba bara, a Jalingo ne tafsiri. In my present, gwamnan da ya sauka Ya naɗa permanent secretaries guda 12, a wani kaulin 13 a jihar Taraba, dukkansu ba musulmi ko ɗaya. Kuma gashi jihar, idan ka duba population ɗin mutanen jihar Taraba, in ka bi shi biddiƙa, kusan kashi 65 musulmai ne. To amma mu jihar mu da muke na musulman, sai mu zo mu kasa sanin hikima da za mu ɗora shugabanninmu a kan hanya, wai mu kama faɗa da su. Jaranta ne ka je masallaci ɗakin Allah ka je kana zagin mutane? To Allah ya sauke. To don haka kun ga kaulan layyinan a ko'ina ana yin sa, hatta a kan kafirai ana kaulan layyin, balle musulmi wanda zai tashi ya sallah, ka zo kana ta kafirta shi, ka zo kana ta zagin sa, ka zo kana ta cewa azzalimi ne. Sako wannan kake ko neman shahara? Wannan lecture na duka shafi 5 ne, sai dai ina jin tsoron lokacin ma ba zai bari in karanta ba. Kuma wanda nake da su a ƙarshe sun fi taɓa zuciyata ma fiye da wanda nake a yanzu. Ammal jidal billati hiya ahsan, in kuma aka ce ga jadilhum billati hiya ahsan, kai tattauna da su da abin da yake mafi kyawu. Aljadalu fi aslihi, ma'anan jidal asalinsa shine al-ihtijaj li taswib ra'ayin wa raddu ma yukhalifuhu. Ihtijaj, kai ta ƙoƙarin ka hujja da mutum ya kawo nashi dan ka daidaita masa ra'ayinsa, wato kenan da ba akan daidai yake ba, dan haka duk abin da ya kawo ba daidai ba ka kauda shi. Fa huwa hiwarun, to kamar tattaunawa ne, wa tabadulun fil adilla, ku riƙa musayan dalilai, ka ce kaza ya ce kaza, wa munakashatuha, ku tattauna su. Wa huwa halun awsa'u min al-khisam, wato shi taba, wato jidali ya fi kisami yalwa kenan, ya shafi kowane abu. Yaqulu Tahir bin Ashur, Tahir ibn Ashur yana cewa aljidal huwa raddu takzib almu'anidin. Abinda ake nufi da jidali, wanda ya zo yake taurin kai, yake girman kai, kamar yadda karerayinsa ko ƙaryata wanda yake wa addini, bi kalamin gairi sari. Kai in za ka maida ma ka yi amfani da kalma ba bayyana ne, ka zo ka ce makaryaci, matsiyaci, kafiri, dan bidiya. Ya ce a'a, wannan ba jidali mai kyau ba ne. Ya ce gairu sari fi ibdali kaulihi, ka san yadda za ka yi ka ɓata maganarsa, ya fahimci maganarsa fa ta riga ta rushe, bai da hujja, amma ba tare da ya taɓa zarafin mutuncinsa kai ɗaya ba. Min alkalamin muwajjahi, kai magana da za ta fuskantar, ta nuna mutane abin da yake kai ba daidai ba ne. Kamar yaya? Mithlu qaulihi ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka, ku ji wata hikima. Kafirai suka ce aljani ne ke ba su arziki, wasu suka ce bokayensu ne ke ba su arziki, wasu suka ce watan kaza ne ke ba su arziki, wasu suka ce al'adarsu ce ke ba su arziki, wasu suka ce iya dabararsu ce ta neman arziki ke ba su arziki, wasu suka ce sana'arsu ce take ba su arziki. Allah bai zo ya ce kun ce wani na ba ku arziki ku arna, haka ya faɗa? Sai Allah ya ce, ce da su kul man yarzuqukum.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Wannan aya tana cikin sura da ake kira Suratul Saba'i, aya ta 24. Allah ya ce wa annabi kulka ce da su, su ba sun riga sun yanke shawara ne, sun ce ga inda arzikin su ke zuwa. Yanzu idan wani ya zo ya ce maka ni fa ba Allah ne yake azurta ni ba, wani ne sunansa, waye a yanzu? Kafiri ko? Kafiri ne. Hakan suka faɗa, amma tunda annabi aiko shi wa'azi ne, sai aka ce ba haka za a gaya musu ba. Kul, ka zo ka ce da su, man yarzuqukum minas samawati wal ard, wa yake azurta ku a cikin sammai da doron ƙasa? Sun yi shiru. Allah ya ce kul, ka ce kai Allah ne fa, ba mai baku arziki sai Allah. In ko ba ku yadda ba, wa inna au iyyakum, ko dai mu ko kuma gare ku, la'ala hudan, ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya. Ka ji annabi fa yake gaya musu wannan. Don Allah ka ji, kana nufin annabi yana shakka ne akan shi ne yake kan shiriyar, shi yasa ya faɗi haka? Ya faɗi haka ne don ya jawo hankalinsu, don su je su yi tunani, ba shakka yake ba. Kai kuma ka zo kana cewa Kano suna buƙatar malami iri na. Da Allah ka daima wannan maganan, ba daɗi, ba daɗi. Ko da ko suna buƙata, ka bari wani ya faɗa.
Amma fa shawara ce. Ko ya kamata mutum ya je faɗi wannan? To Allah ya zauke. Amma sai ga annabi yana cewa wa inna aw iyyakum la ala huda, ko dai mu ko ku akwai wanda yake kan shari'a, amma ni na gaya muku mai azurta ko Allah ne, aw fi dalalin mubin, ko kuma yana kan bata mai bayyananne. To don haka kun ga a nan hikima kenan ta wa'azi, ba ka zo kawai ka ji kamar kai ne dahir ba. Annabin Allah ne yake faɗin wannan magana, kuma wa kafirai, waye musulmi da ya samu saɓani da su ba, kafirai ba. Sannan kuma bai tsaya nan ba, Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in jadaluka fa qul rabb wa qul Allahu.
جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Na'am.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
To kun gani, Allah ya ce fa in jadaluka, wa in jadaluka, in suka yi jayayya da kai, fa qulillahu, ka ce Allahu a'lamu bima ta'maluna, Allah ya san abin da kuke yi. Yanzu ya ce masa kai ku arnan banza, yan gargajiyan banza, yan bid'an banza, yan kazan banza, mushrikan banza, haka yi? A ka ce Allah ne ya san abin da kuke aikatawa. Amma ku sani Allahu ya kuma bainakum yawmal qiyama, hukuncin Allah yana zuwa tsakanin ku ranar alkiyama, fima kuntum fihi taktalifuna, cikin abin da kuke saɓani. To tunda na zo wannan matsaya, akwai abubuwa biyar da na faɗa, ba zan bi su a karatu ba, zan ambata su ne kawai saboda ga mataimakin shugaban malamai da kansu a zaune, kar in ja dare da yawa. Wato waɗannan abubuwa guda biyar kuma, idan kana son ka zama mai hikima a wa'azi, kana son Allah ya maka baiwa da hikimar da aka ce udu ila sabili rabbika bil hikma ko wal mau'izatil hasana, to ba wai hikimar haka kawai zaka same shi ba, sai ka haɗa wasu qualities, wasu kyawawan ɗabi'u, moral characters guda biyar. Don kuwa an ce wa man yutal hikimata, to gaskiya ba za a same shi da sauƙi ba, ba kawai karanta littafi ba ne kawai, sai ka haɗa wannan abubuwan guda biyar. Na ɗaya akwai attakawa, sai ka zama kana jin tsoron Allah. Abin da ake nufi da tsoron Allah nan ya ɗauki dukkan ma'ana na aikata abubuwan da Allah ke so da kuma barin abin da Allah baya so da kuma sifantuwa da sifa na masu imani. Don haka idan mutum yana da takawa, to a farko, a matakin farko, ya samu sifa guda ɗaya da za ta sa ya samu hikima wajen wa'azi. Kasan idan mutum yana da takawa baya ɗaukaka kansa ko? Ba za ka zama wala taku ka dukanin ya alu bi nafsihi ila tabakatil jaw wa huwa wadi fa kun kan nujum tahta aqdamil ma. Ba za ka zama kamar hayaki ba. An ji an kura hayaki a ƙarƙashin tukunya, ya tashi ya haura sama can yana cewa mutane ku kalle ni, ni ne wani. To me ya amfanin wannan hayakin? Saboda haka duk mutumin da yake jin shi shi ne shi shi kadai, to ba shi da takawa. To kuma in mutum ya rasa takawa, to wallahi tallahi ba zai samu hikima ba. Domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi cikin dukkanin al'amarinsa. Sai ka ga mutane suna yarda da kai. Yanzu mu nan garin, idan malam ya fita, in ya bi na gaishe gaishe da mutane, sai ya daɗe bai je inda yake so ba. Na ya zauna da mutane lafiya ne tun daga unguwarsa, haka ne? To yanzu me zai sa malam ya gudu a garin nan? In Allah ya babu. To jin tsoron Allah shine abu na farko. Na biyu kuma al-ikhlas, mutum ya zamo yana yin abun don Allah, ya tsarkake zuciyarsa ya zamo don Allah ne. In mutum bai yi haka nan ba, to ya ɓata lokacinsa. Don ko wannan magana ta jin tsoron layin ikhlasi, wallahi innahu lazizun, yana da girman matsayi a wannan darasi na me na samun hikima. Wa man haqqaqa hadhihi sifa lam yaltafit ila nazarin nas. Wanda yake da wannan sifa ta ikhlasi ba yana duba mutane za su yadda ko ba za su yadda ba. Za a ce sai ni mutum ka zo kai kanka kai wa kanka kirare ka ce kai kaɗai gayya. To gayyan gudu ko gayyan zuwa? Wani irin gayya ne wannan? Allah ka sauƙaƙe. Saboda haka Sheikh Mujaddad Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa jin kai, yana cewa inna ba'da nas yad'u ila Allah wa huwa inna ma yad'u ila nafsihi.
Yace za ga wasu mutane ba sun zauna sun ce ba su da aiki sai wa'azi, suna kira zuwa ga Allah. Ƙarya ne, suna kira zuwa ga kansu ne. Wa a'zamu an-nasi mutalabatan bi hadhihi al-kasla wa ashaddu an-nasi hajatan ilaiha al-ulama. Kuma wanda ake son su zama suna da ikilasi a duk abin da suke yi, wanda buƙatar ikilasi ya fi tsanani a kansu, su ne malamai wa du'atu da masu wa'azi. Wa min awwali ma tusa'ar bihim annar yawm al-qiyamati man da ya hadhihi al-khasla. Kuma wallahi cikin mutanen farko da za a jefa su a wuta ranar alkiyama wanda ya kunta ta ikilasi a cikin wa'azinsa. Me ne mutanen za su baka in sun ce ka iya wa'azi? Ka bar Allah ka zo kana neman yabon mutane? To Allah ya kare mu. To kun ji abin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi kenan akan ikhlasi. To idan da za mu koma kuma mu ga abin da Imamul Ghazali rahmatullahi alaihi ya faɗi shi ma akan ikhlasi a cikin littafinsa na Ihya Ulumuddin, ko yana tsorata mutane min shuhuratil khafiyyati da'iyati ila shirkil khafi. Yace idan mutane suka kama wa'azi suna son a ce sai su, to sun shiga shirka fa boyayya. Inna da'i kar yara hina da'awa wal qiyamu biha iddu nafsihi bil ilmi wad din. Mai wa'azi ya zo a lokacin da yake wa'azin, yake hidimar karantarwa, ya riƙa ganin shi ne maɗaukaki, shi kaɗai ya san tauhidi, shi kaɗai ya san addini. Bil ilmi, yana ganin shi ne mai ilimi, shi yake kan addini. Wa dhilli ghairihi bil jahli wa taksir, duk wanda ba shi ba kuma ya ce masa kaskantacce, jahili, ba su san komai ba. Inji Imamul Ghazali. Ya ce to idan mutum ya faɗi wannan, farubbama kasada bidda'awati izhari tamyizi ala ghairihi. To watakila abin da yake nufi da wannan wa'azin nasa, a ce in ban da shi ba kowa a Najeriya, shine kawai malamin sunna. Wa idlal al mad'u bi isharihi, kuma yana ƙoƙarin duk wanda ba shi ba yana ƙoƙari ya kaskantar da shi, ko kuma wanda yake kiran nan ya ɗauka su ba komai ba ne. Walau min tarafin khafiyyin, ko ta wata hanya ce boyya, bil jahali, ya ce kuna da jahilci, wa kassa, ya kaskantar da su. Ahalul jahali wa taksiri wa su'u halin al-mukassirin, yayi ta ƙoƙarin kaskantar da mutane, ya ce ba su da ilimi. Wa hadhihi muzillatun azima, duk wanda yake da wannan sifa yana da kaskanci mai girma. Wa gururu lishaitan, ya samu rudi daga shaitan, ya turuku bihi kullu insani illa man arrafahu Allahu uyuba nafsihi. To irin wannan yakan faɗa kan kowane mai wa'azi in banda wanda Allah ya sanar da shi wato aibin kansa. Mai wa'azi na gaske wata ran zai zauna shi kaɗai ya ta kuka, yana nadama, na takaita a wuri kaza na. To mutumin da yazo yake wa kansa kirari a gaban mutane, kana tun zai tuna laifinsa a gida? To kaga wanda ya wannan, to shi fa aibinsa ya fi na kowa muni, ya samu rudi na shedan. Wa fataha basiratahu bi nuri hidayatihi, sai dai wanda Allah ya buɗe masa idansa da haske na shari'a. Fa inna fil ihtikami ala al ghairi ladzatun lin nafs, domin shi dan adam duk ranar da zai bata wani ne, zai bata wata ƙungiya ne, zai bata wasu jama'a ne, zai bata wasu malamai ne, sai ya ji daɗi. In ya faɗe su ya aibanta su, sai ya yi dariya. Shi kuma faɗi illansa ɗaya ga yadda idansa za su juya. Kai ga ce na sarkin dogarai wanda sha ta yi waƙa, illa ɗaya idan ka faɗa idansa sai su juya. Amma lokacin da shi yake aibanta wasu, ana masa kabbara yana jin daɗi. Walam yaktasir al-Ghazali, kai Ghazali bai zai akan wannan maganar ba, Imamu Ghazali wajen yin bayanin wannan, hatta kala, har sai da ya kai inda yake cewa hunaka mi'yarun yanbaghi an yamtahina da'iya bihi nafsa. Akwai wani ma'auni da ya kamata duk mai wa'azi ya auna kansa da wannan ma'aunin, yayi me ya auna kansa da wannan ma'aunin. Wa huwa an yakuna qiyama ghairihi bid-da'wati islahin nas. Ma'aunin shine a dubi mai wa'azin da idan wani ka ya zo yana wa'azi, yana shiryar da mutane, wastijabatihim li ghairihi, kuma wanda yake wa'azin nan sai kaga mutane na karɓan wa'azin, suna fahimtar sa sosai sosai, ahabbu ilayhi min istijabatihim lahu, sai ka je a ranka kana jin daɗi dan an yi nasaran wa'azi. To idan kana da wannan ma'auni, to kai mutumin kirki ne.
Amma mutumin da aka zo ana wa'azi kana so, to bari ji inda zai yi kuskuren nahawu, bari ji inda ya saki balaga, bari ji ayoyin ma ba sa zuwa, hadisin ma ko ɗaya bai kawo ba. Kana zaune akan kujera ka rushe kanka. Amma ana yi kana ce Allah ya ba mu wani muwafaka, ka ji yana yi, to shikenan sai kaga ka ji daɗi saboda ya fita lafiya. To wannan shine ma'anar kana yin wa'azi don Allah. Fa in kana yawaddu an yakfiyahu ghayruhu fa huwa ala khair. Kana fatan in wani ya zo wa'azin ya biya buƙata, abin da zaka faɗa ma ya faɗa, to kana kan alheri. Wa in kana la yuhibbu dhalika li ghayrihi min ahli al-ilmi wad da'wa wa ma huwa illa muttabi'un hawa nafsahu. To in mutum kuma baya son kowa ya nasara a wajen wa'azi, shi yake so, shi kadai yake so a yarda shi malami ne, to babu abin da yake yi sai bin son zuciyar kansa. Mutawassilin ila izhari jahi nafsihi, yana ƙoƙarin ne kawai ya ga duniya fa shi babba ne, shi ne yi ilimi, shi ya san komai. Bi wasitati da'awatihi, ta hanyar wannan wa'azin nasa shaharar kansa yake nema. Dan haka sai Gazzali ya ce falyattaqillaha fihi wa liyada awwalan nafsahu. To wannan mai wannan abu ya ji tsoron Allah da farko tukuna yi wa kansa wa'azi kafin ya fita masallaci ba, ya zauna a cikin gida ya kansa faɗa. Wannan na kawo shi ne daga cikin Ihya Ulumuddin na Imam Ghazali bi tasarruf wa hadafin, ko wasu kalmomin da na share saboda bana son tadawili da kuma wasu canje-canjen harafi. To wannan shine sharadi na biyu. Na uku kuma al-ilmu. To sannan kuma mutum ya zamo da ilimi yake, don mun karanta a baya Allah ya ce annabi kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basira. Basira ɗin nan shine hujja. Hujja kuma da ilimi ake samu, ko hujja ko ta alqur'ani ko ta hadisi, mun riga mun karanta wannan. Bal inna min ma'ani al-hikma al-bariza, daga cikin ma'anan hikima da ya bayyananne, allati nahanu bi sadadi hadisi anha, wanda muke son muke cikin magana sa shine al-ilmu kama sabaka, ya zamo ilimi, kana hujja, kana kira ne da ilimi. Wal basiratu tajma'u al-ilmu wal hikma, wa hiya al-khasla allati la tahtaju ila mazidin min bustin. Shi basira ɗin nan a babin wa'azi ya hada ilimi da hikima, dan haka wata ɗabi'a ce, wani hali ne da ba sai an yi dogon bayani ba. Fa hiya ma'lumatun zahira, kowa ya sani kawai. Dole ilimi shine basira, shine hujja, shine hikma. Wa yakfi fi dhalika fi hadha at-tanbihi ila tarjamati al-Buhari, inda zaka gane al-hikima shine ilimi, ga abin da Buhari yayi tarjama a Sahihul Buharinsa. Hina kala, lokacin da ya zo zai kawo wannan aya sai ya ce babu al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Babi ne wannan Sahihul Bukhari, ya ce babi da za mu yi magana akan muhimmancin ilimi kafin aiki, kafin magana. Ilimi ya riga ya aiki, ya riga ya magana. Dan haka sai ka yi ilimi kake sallah a karɓa, haka ne? Sai ka yi ilimi kake azumi a karɓa, sai ka yi ilimi kake iya zama aure. To ilimi shine farko. Mustadillan bi qawlihi ta'ala, da Imam al-Bukhari ya zo a cikin Sahih al-Bukhari sai ka wannan aya da take cikin suratu Muhammad, inda Allah yake cewa fa'alam annahu me?
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani ba an bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. To kaga a nan dole ne in kana son ka samu hikima, abu na uku shine ka samu ilimi, ka fahimci karatu kafin ka ba da shi, haka ne ko ba haka ba? To na huɗu kuma at-tawadu, mutum ya zama mai kaskantar da kai. Dole sai ka kansar da kanka. Amma inda zaka zo kana wa kanka kirari, ya kamata yanzu da zo zauna akan wannan kujera, kana tsammanin in ba mahaukaci ne ni ba zan ɗaukar duk wanda kenan na fi shi karatu. Ba haka ba ne wallahi. Zuciya ta ma bata yarda da wannan ba, kuma ban zauna da tunanin haka ba wallahi. Saboda haka amma mutum ya ɗauka shi kaɗai ne malami, ina tawazu, ina tawazu a wannan? Kaga babu tawazu. To min taba'i'in nasi annahum la yaqbaluna man yastatila alaihim. Kuma kun san dan adam ko jahili ne, wallahi tallahi kana san ka zauna da mutane lafiya, kar ka masa girman kai. Dan wani jahili a kasuwa zai tsinke ka, ya ce girman kai, kai din banza, kai din waye. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To in wannan zai haifar maka da cin mutunci hatta a kasuwa, ya za ka zo masallaci kana girman kai?
Ihkarihim, ba wanda yake yadda ka kaskantar da shi, wa isgarihim, kamar da shi ba kowa ba, walau kana ma yaqulu haqqan wa sidqan, ko abin da kake faɗa gaskiya ne tabbatacce, ka sa mutane ka wulaƙanta su, ka ci mutuncin su, ka zage su, ka jahiltar da su, ka kafirtar da su, ka bid'antar da su, ka ce musu yan gargajiya, ko ba ka da hujja. To wallahi in ma da gaskiyar kake faɗa, to zai yi wuya su fahimce ka. To me ribar kan kai wa'azi ba fahimce ka ba? Bayan annabi ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan, me ni yanzu ba so muke mu yi wa'azi kowa ya gane ba. To saboda haka kar ka yadda ka wulaƙanta mutane. Fa inna at-tawadu samaratul ma'rifa billahi wa bin nafs, domin kaskantar da kai sakamakon sa zai sa ka fahimci Allah, kai ka fahimci kanka. Yaqulu al-khalifa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an, sayyidina Abu Bakr yana cewa la yahtakiranna ahadun ahada min al-muslimin. In ji Abubakar Siddiq fa, kar wani ɗaya daga cikin ku ya wulaƙanta mutum ɗaya cikin musulmi, in ji Abubakar Siddiq. Fa inna saghira al-muslimina inda Allah kabir, domin karmin musulmi a wajen Allah babba ne. Wa kar ka Allah nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq ya ce hujjata akan wannan, ku tuna fa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Zai ce ga hujjata, Allah ne ya ce wa annabi wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum, kai haƙuri da kanka mana, ka jure wa kanka zama tare da waɗanda suke bautawa Ubangiji bil gadati wal ashi, safiya da maraice, yuriduna wajahu, suna neman yardan Allah. Saboda akwai wanda za su bata masa ne, za su masa kauyanci, za su yi masa gidadanci. Ce yi juriya ka zauna tare da su, tunda da sun yarda Allah ne abin bauta, to ka fara kama babban nasara. Wala ta da ainaka anhum, kar ka yadda ka kawo da kai gabarin su, ka ba su muhimmanci. Dan haka Ibnu Hajjaj yake cewa man arada rif'a falyatawada lillahi ta'ala, duk wanda yake son ɗaukaka ya kaskantar da kansa ga Allah. Fa innal izzata la takaw illa bi qadari nuzul, ita ɗaukaka ba ta samu sai gurgurda yadda ka sauke kanka kasa, sai Allah ya ɗaga ka. Yadda ka sauke kanka kasa, sai Allah ya ɗaga ka. To saboda haka ƴan uwa musulmi, wasu ba su da wannan. Wani zai zo ya ce maka ai ni na fi kowa, ni ne kawai na cancanci komai. Wa mimma yalhaqu bil ilm bi hadha al bab al ilm bi anna min taba'i an nufus an nafaratu mimman yakthuru al hadith an nafsihi. Ku sani fa, daga cikin ɗabi'ar mutane masu hankali, duk wanda ya zo ya zauna yake ta yabon kansa, yake ta yabon kansa, shine gwani, shine ba maza a gabanka, shi ya san komai, ya yi kwandamin ɗin malaman gabas, ya yi na yamma, ya yi na kudu, ya yi na arewa, ga jarumi shi kaɗai. To idan mutanen da ke tare da shi masu hankali ne, za su gudu su bashi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Don kuwa yana yawaita magana akan kansa, aw yastajlibu as-sana'a alaiha, yana yabon kansa, aw yastadurru laha al-mati, yana ƙoƙarin ai ta yaba masa, babu irinsa. Fal fadlu min Allah, ai in ɗaukaka ce daga wa take? Daga Allah ne. In falala ce daga wa take? To dan haka wa man tahaddasa ila nas falyatahaddasa ilaihim bi fadlillahi la bi fadli nafsihi. Duk wanda zai yi wa mutane darasi, ya gaya masa falalar Allah da darajar Allah, ba nashi ba. Kana gaya masa naka me? Allah ya kare mu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin zaratan malaman ƙungiyar Izala kenan, ƙungiyar Izala Jos, wato Sheikh Talhat Kantana, kuma abokin muƙabalar Dr. Idris, inda ya fito ya bayyana wa al'umma gaskiya cewa fa ba a kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in Da ake ƙoƙarin hukuma take ƙoƙarin kama Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Sannan babu maganar cewa wai da sa hannun 'yan ɗariƙu ko da sa hannun wasu daga cikin 'yan Izala ake ƙoƙarin a ciwa Dr. Idris Dutsen Tanshi mutunci. An ji irin hujjojin da shehin malamin ya kawo, sannan an ji irin nasihar da shehin malami ya yi akan zuwa ga malamai da ɗaliban ilimi akan harkar da'awa, inda ya bayyana yacca malamai da ɗaliban ilimi ya kamata su gudanar da usulubin da'awarsu akan manhaji na Ahlus Sunna, inda ya nuna cewa ka kira mutum da ɗan biɗa ko ɗan gargajiya ko kuma da ka ci masa mutunci da zumma wai kana da awa, wannan gaba ɗaya ka soka daga kan manhajin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji inda malamin ya zayyano bayanai cikin Alƙur'ani da hadisi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai a kan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.